Ina kuke mutane na ‘'yan amana ta, ku zo don ƙaniyarku, yau na zo muku da abin alkhairi. Allahu Akbar. Wani ya kalle ni ya ce, "Wai ɗan ƙoƙiya, a ina kake samun fina-finan Indiyan Hausa kana kalla?" Inna lillahi. Na ce masa, to ai wannan hanya ce mai sauƙi. Ga sauƙaƙƙiyar hanyar da ake samun fina-finan Indiyan Hausa, zan gwada ma kowa da kowa domin kowa ya san inda zai dinga samun fina-finan Indiyan Hausa yana kalla kuma yana saukewa akan wayarsa ta hanya mai sauƙi. Kamar dai yadda mutane suka sani cewa zaka zo kan YouTube ko Vidmate ka nemi Indiyan Hausa baka samu ba. Shi yasa yau ni ma na ce to tunda har aka fara tambaya ta, bari in sanar da ku wannan sirrin. Da farko dai ga wata lamba nan. To wannan lambar za ka ɗauka kai tsaye ka yi magana da mai wannan lambar akan WhatsApp. Ka ce kana son shiga wannan tsari na VIP. Yawa group ne wanda ake tura fina-finan Indian Hausa a cikinsa, a cikin wannan group ɗin. Inna lillahi. To ai ko yau aka saki fim ɗin Indian Hausa, to kai ma yau za ka san kame shi akan wayarka. Kuma ba iya kamfanin Sultan ba, duk wani kamfani da ka san yana fasarar Indian Hausa, la ila duk wani kamfani fa, na ce muku duk kamfanin da kansan yana fasarar Indian Hausa, to a cikin wannan group ɗin zaka dinga kallo in dai an sanya ka. Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran duk wani kamfani da ka san yana fasara ta fina-finan Indian Hausa. Allahu Akbar. Da zaran ka yi masa magana a WhatsApp, kawai ka ce kana son shiga group, zai tura ma duk wasu bayanai. Kamar haka zaka dinga ganin fina-finan Indian Hausa. Duk wanda kake so sai dai ka dangwala ka saukar, ko kuma ka dangwala ka kalla ba sai ka saukar ba. Mai yafi wannan? Yan uwana, na ce mai yafi wannan sauƙi? Yauwa, wanda ya gani shi ma ya tura ma wani ya gani. Saura in ji wani ya ɓoye ya ce ai ya samu hanyar samun fina-finan Indian Hausa ba zai nuna wani ba. Ni ma ɗan ƙoƙiya duk hasada ta na cire ta na kawo muku, don haka kuma ku tura ma waɗansu su amfana.